A'udhu billahi samil alim min shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sunana Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur, haifaffen garin Kano cikin ƙasar Najeriya. A taken laccanmu shine matsalolin da ke kama jikin ɗan adam a sanadin mummunan maiƙo. Mummunan maiƙo wato shi Turawa suke kira bad cholesterol. Bad cholesterol wato akwai dalilan samuwarsa a jikin ɗan adam. Dalilan samuwarsa shine ƙarancin tasirin aiki na maɗaciya, ina nufin bile, ƙarancin aikin ruwan cikin ƙwaƙwalwa, wato ruwan taimakon gaggawa wanda ake kira adrenocorticotrophic hormone, ina nufin anti-cholesterol. Abu na uku, ƙarancin tasirin sarrafa maiƙo a cikin hanta na waɗansu halittu da ake kiransu da Larabci ƙiɗiratul duhuni, wanda Bature ikirawo su da fat droplet. Fat droplet waɗansu halittu ne da yayin da mutum ya ci abinci, a yayin lokacin da ya ci abinci ya narke ya shiga cikin hanta, za a mai da jini, to halittun sai su dinga, za a mai da abincin jini, sai su dinga narka abincin. To idan suka samu wato zazzaɓi, to sai su kasa sarrafa maiƙon. Ta haka ake iya samun wato bad cholesterol, shine mummunan maiƙo. Kai in suka kasa ma sarrafa shi wannan abincin da maiƙon da yake cikin wannan abincin, ta haka ake iya samun cholesterolemia, shine ƙarancin maiƙon cikin jini. Haka kuma ana iya samun good cholesterol, kyakkyawan maiƙo a cikin jini ta dalilin ingancin aikinsu. To ɗan uwa, shi isa nake ce muku amfanin ɗaci a cikin jikin ɗan adam, wato mutsuka narka, wato markaɗa maiƙo a cikin jikin ɗan adam. Wanda kenan ya daina shan ɗaci, to ina da haɗari na kamuwar ɗayan cututtukan nan da zan wasafa. Wato na farko, in maiƙo yayi yawa aka samu mummunan cikin jini, mummunan maiƙon cikin jini, sai mutum ya samu teɓa a cikin jikinsa. Sai ga ina kumburi kumburi mara misali, sai ga ina tumbi tumbi mara misali, sai ga ina ƙiba ƙiba mara misali. To ya samu mummunan maiƙo a cikin jikinsa. Allah ka kiyaye. Sai ga mutum da ƙaton ciki, sai ga mutum da manyan damatse, sai ga mutum yana tashi da ƙyar, sai ga mutum ina jin nauyi, sai ga mutum jikinsa yana zafi. Kai ƙarshe ma sai a samu ƙarancin aikin ƙoda saboda maiƙo ya taru a cikinta, ko a samu fatty liver, cushewar hanta, ko a samu ainihin bad cholesterol a cikin pancreas, sai a samu ciwon shuga, ko a samu a dinga yin dialysis, wato me ake kira a ainihin kidney stone, maiƙo ya taru ya bushe a cikin ƙoda, sai a koma a je a dinga dialysis, wato maiƙo ya cuccushe a cikin ƙoda. Ko kuma a samu wato faɗuwar mutum a tsaye, kib ya faɗi, ya samu paralysis, an samu wato stroke kenan, toshewar hanyar mashayar wato bone marrow, ɓargo. Ta haka ake iya samun mutum ya kife, ko kuma miyagun ƙwayoyin cututtukan da suke cikin bone marrow a cikin mummunan jini bai fita ba, shine maiƙo ya toshe hanyar fitar mummunan jini, wato gurɓataccen jini ko sinadarai, mutum zai iya faɗuwa. Haka kuma ake iya samun mummunan ciwon kai, mummunan zazzaɓi, mummunan ciwon wuya da ciwon ido ma na gaira babu dalili. Saboda me? Saboda ainihin wato maiƙo ya cushe a cikin ƙwaƙwalwa. Ko kuma a samu wato a cushewar zuciya da huhu, mutum ya dinga wani tari, ko mutum ya dinga samun overworking na zuciya ko slow working, sai a samu wato tsayawar aikin zuciya, a dinga samun wani irin tari da za a yi ta bincike ba a samu ba, maiƙo ya taru a cikin zuciya. Kai malam, Taruwar maiƙo a cikin jikin ɗan adam wato babban musiba ne. Yana da kyau duk likitan da aka kawo masa mutum, kafin ya tafi bincike, to ya gano shin anya mutumin nan bai da mummunan maiƙo, bad cholesterol, a jikinsa? In akwai, to yayi maza maza ya koma. Za mu iya ɗora abin da za a iya samun warakar wato mummunan maiƙo a cikin jikin ɗan adam da yawa. Amma ɗan uwa, ɗauko wato girfa, wato cinnamon kenan, girfa, cinnamon, sai ka ɗauko citta, ina nufin ginger, sai ka haɗa su. Akwai abin da ake kira tsamiyar makiyaya ko tsamiyar maharba, ka haɗa su. To in dai za ka haɗa su ka niƙa su, kowanne a samu wato 30%, 30%, ko ka haɗa cokali, manyan cokali 3 girfa, manyan cokali 3 wato cinnamon kenan, manyan cokali 3 citta, ina nufin ginger, manyan cokali 3 tsamiyar maharba ko tsamiyar ƙasa. To idan aka samu wannan aka haɗa su, in dai mutum zai dinga shan teaspoon da safe, teaspoon da yamma, insha Allahu zai samu narkewa na mummunan maiƙo, kuma zai ga ƙibarsa tana raguwa. A wannan gaba za mu ci gaba da bayanai insha Allahu, amma ina tabbatar maka za ka iya neman mu a 08033765825, wato 08033765825. Sunana Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.